قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qatafa atharahum wa sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shirya ta Alƙur'ani. Wannan halka ta shiryarwa ta Alƙur'ani za ta karantar da mu akan abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu ta duniya, sannan kuma alkhairi ga rayuwarmu ta lahira. Menene wannan abin? Shine kaɗaita Allah, saboda shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani ba da ɗan adam face don su bautata min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, bana bukatan arziki daga gare su kuma bana buƙata su ciyar da ni. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin, saboda Allah shine mai yawan azartarwa, ma'abuci ƙarfi mai tsanani. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithul qudusi, hadisin Imamu Muslim, yake cewa Allah maɗaukaki ya ce khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum ash-shayatin an rabbihim azza wajal, na halicci bayina karkatattu daga bautatawa wani Allah zuwa ga kaɗai ta Allah kaɗai tilo, sai shaidanu suka kawar da su daga bautan Allah zuwa bautan wani Allah. Shine wannan ya faru ne a bayan mutuwan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, saboda tazarar da ke tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine shekara 1000, kamar yadda hadithi ingantacce ruwayin Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbasin ya ce kana baina Adam wa Nuhin asharata qurun, tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam akwai ƙarni 10, kaga shekara 1000 kenan. Saboda haka a wannan lokaci babu wanda ya yi wa Allah shirka, an dai saba wa Allah a zamanin Annabi Adam, shine ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ya kashe ɗan uwansa, amma ba a yi shirka ba har Annabi Adam ya bar duniya. Annabi Adam ya yi shekara 960 a duniya ya koma wa Allah, sannan bayansa 'ya'yansa da tsatsansa suka ci gaba da wanzuwa. Amma a bayan shekara 1000 sai aka samu wa'ansu malamai wanda suke karantar da al'umma, shedan ya zo ya dasa wa ɗalibansu wato dashi da zai fesa gubarsa a ciki, shine wadda ya gutha ya uka suwa'a da nasara, cewa wa'annan malaman da suka mutu, ya ce ya kamata ku yi abin da zai sa ku tuna da manya-manyan malaman nan. Sai suka ce me ya kamata mi? Sai ce ku gina butun butumin kowane malami a majalisinsa. In za ku saba wa Allah, in kuka ga butun butumin zai sa ku tuna ai wannan mutumin yana karantar da ku alkhairi, sai ku bari. Kaga a zahiri alkhairi ne, amma a ƙarƙashi manufa ce ta shedan a saba wa dokar Allah. Bayan mutanen da suka gina butun butumin nan duk kowa ya mutu, ba ko ɗaya a doron ƙasa, sai shedan ya sake da zagayowa wajen tsatsansu, sai ce kun san yanda iyayenku ke girmama wa'annan butun butumin? Suka ce eh. To kun ga irin girmama wanda suke musu, ai ba komai ba ne face sun ɗauke su abin bauta. Saboda haka sai suka koma bautata musu. Shine Allah ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Da al'umma tsintsiya madaurin ki ɗaya suna bautatawa Allah ne, sai da aka samu wa'annan mutanen shine sai Allah ya turo annabawa suna wa mutane bisharan alkhairi da zai shigar da su aljanna, wa munzirin suna musu gargaɗi abin da zai iya sa Allah ya yi fushi da su. To kaga ashe abin da Allah ya halicce mu a doron ƙasa shine kaɗaita shi, bautatawa Allah shine tauhidi. Tauhidin nan da siffofinsa guda uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'u was sifat. Wa'annan su ne za su zama fitila da haske ga ɗan uwa musulmi a duk inda yake. Wannan yana daga cikin shiryarwa ta Alƙur'ani. Allah ka shiryar da mu da shirya ta Alƙur'ani, ka sa ya Cece mu duniya da lahira, ya zama haske a kabarinmu, haske a lahiranmu, ya zama jagoran da zai shigar da mu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.